Ga takaitattun labarai daga Eagle 24. Gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaddamar da wani kwamiti mai mutane 13 da aka ɗorawa alhakin binciko abubuwan da suka faru na satar kayan abinci da kuma tsara dabarun yadda za a hana faruwar hakan nan gaba. Kwamitin, wanda kwamishinan noma da albarkatun ƙasa Alhaji Shehu Ma'azu zai jagoranta, an baiwa kwamitin wa'adin kwana 5 domin gudanar da cikakken bincike kan yadda aka kwashe kayan abincin ba bisa ƙa'ida ba daga rumbun ajiyar gwamnati da ke birnin Kebbi. Miliyoyin 'yan Najeriya ka iya fuskantar ƙarin kuɗin lantarki nan gaba kaɗan. Al'umman Najeriya za su fuskanci ƙarin kuɗin lantarki muddin gwamnati ta ci gaba a kan shirinta na janye tallafi da kashi 15 cikin 100. Yin hakan zai ƙara jefa al'ummar ƙasar na cikin mawuyacin yanayi, la'akari da halin da ake ciki na matsin tattalin arziki. A ranar Talata ne mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya sanar da shirin gwamnatin, yana mai cewa za a yi hakan domin rage kashe kuɗaɗen gwamnati. Idan aka ɗauki wannan mataki, za a rage kashe kuɗaɗen gwamnatin da kusan dala biliyan 2 da miliyan 600. An buɗe babban taron fasahohin nuna bayanai na ƙasa da ƙasa na shekarar 2024 a birnin Hefei da ke lardin Anhui daga ranar 31 ga watan Maris, inda zai gudana har zuwa 3 ga watan Afrilu. Ƙwararru da masana gami da kamfanoni daga ɓangaren raya fasahohin nuna bayanai na ƙasashe da yankuna 19 suna taruwa don more fasahohin zamani tare da tattaunawa kan ci gaban masana'antu da yadda za a sanya kuzari ga masana'antun fasahohin nuna bayanai. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafikanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle TV Radio. Sannan za ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku na labaran da kuka saurara ta namba WhatsApp 09012549326. A madadin abokan aikinmu, sai wanda ya tattara mana labaran, sai ni da na karanta, Hassan Safiyanu Malanjo, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, nake muku fatan a sharuwa lafiya.